Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, Matashiya, labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran dare, farko ga kanan su. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce bai kamata a fifita wasu jihar tare da ƙasar wasu a sabuwar dokar harajin da majalisa ke ƙoƙarin mayarwa doka ba. Rundunar sojin, wato sojin Najeriya, ta gano wata maɓoyar 'yan bindiga tare da tarwatsa su a jihar Taraba. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya fara biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata naira 72,000. Al'ummar arewacin Najeriya na ci gaba da sukar lamarin sabon tsarin dokar haraji da ake ƙoƙarin sauyawa fasali. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safi, wato barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 29 ga watan wato Jumada Ula, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 1 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Da farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce bai kamata sabuwar dokar haraji a Najeriya ta bambanta ɓangarorin ƙasar ba. Atiku a wata sanarwa da ya fitar yau Lahadi ya buƙaci majalisar dattawa da ta buɗe komai a fili dangane da matsayar da majalisar tattalin arzikin ƙasa ta gabatar na sabuwar dokar harajin. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya kuma buƙaci da a yi gaskiya da adalci wajen bayyanar da abin da sabuwar dokar ta ƙunsa. Atiku ya yi zargin cewar sabuwar dokar na shirin fifita wasu jihohin ƙasar tare da ƙasƙantar da wasu. A cewar sa, 'yan Najeriya kansu a haɗe yake, kuma akwai buƙatar fito da gaskiya da adalci ta yadda za a ci gaba da samar da haɗin kai. Sannan ya buƙaci majalisar wakilai ta ƙasa da ta sake bibiya tare, wato bibiyar dokar tare da yi wa jama'a bayani dangane da abin da ta ƙunsa. Haka kuma a buɗe ƙofar jin ra'ayi tare da gayyatar masu ruwa da tsaki da suka haɗar da ƙungiyoyi masu zaman kansu, shugabannin gargajiya, 'yan siyasa, ƙwararru da masana da sauran ɓangarorin al'umma. Sannan ya ce akwai buƙatar matakin da majalisar za ta ɗauka na ƙarshe ya zamto ta bi ra'ayin mafi yawa daga cikin al'ummar ƙasar. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya fara biyan mafi ƙarancin albashin ma'aikata jiharsa. Hakan na kunsha wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Malam Ibrahim Musa ya fitar yau Lahadi. Ya ce wannan ya fara biyan ma'aikatan naira 72,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin. Gwamnatin ta ƙalubalanci ƙungiyar ƙwadago akan hukuncin da ta yanke, tana mai cewa tuni gwamnatin ta fara biyan mafi ƙarancin albashin naira 72,000 a watan Nuwamba da ya gabata. Sanarwar ta ce gwamnan ya bi dokar mafi ƙarancin albashin ta ƙasa tare da biyan naira 72,000. Sanarwar ta ƙara da cewa ya kamata ƙungiyar ƙwadago ta fahimci bambanci tsakanin ƙarin albashi da kuma mafi ƙarancin albashi. A cewar babban sakataren yaɗa labaran gwamnan, gwamnatin wato gwamnan jihar Kaduna wato gwamnatin jihar Kaduna tana karɓar naira biliyan 8 daga gwamnatin tarayya kowanne wata, sannan tana samun kuɗaɗen shiga da ya kai naira biliyan 4, wanda ya kama naira biliyan 12 kenan a kowane wata. Haka kuma albashin ma'aikatan ya ƙaru zuwa naira biliyan 6.3 daga naira biliyan 5.4 da ake biya a baya. Sannan wato haka kuma akwai naira biliyan 4 da ake bayar da albashin kowanne wata, wato ake bayar da bashi kowane wata. Sanarwar ta ce fiye da naira biliyan 10 Na tafiya ne wajen biyan albashi da bayar da bashi a kowanne wata. Sakataren yaɗa labaran gwamnan ya baiwa ƙungiyar haƙuri tare da sanar da su cewar gwamnan jihar na aiki tare da su, kuma tuni ya siyo motoci da za a dinga ɗaukar ma'aikata kyauta a jihar domin rage raɗaɗin halin da ake ciki. Al'ummar arewacin Najeriya na ci gaba da sukar tsarin sabuwar dokar haraji da za a sauyawa fasali. Sukar dai ta kai ga mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau I. Jibrin, wanda ake zargi da hannunsa wajen dokar da ta tsallake karatu na biyu. Al'ummar dai na ganin sabuwar dokar harajin za ta gurgunta yankin arewacin ƙasar. Sai dai Sanata Barau a wani saƙo da ya fitar ya ce tsallake karatu na biyu da suka yi dama ce da za su baiwa da wato da za a yi wa dokar duba na tsanaki tare da fahimtar ta yadda ya kamata. A cewarsa, da yawan al'umma ba su fahimci dokar ba, a don haka yasa suke sukar ta. Sannan cikin 'yan majalisar ma akwai waɗanda ba su fahimci dokar ba, hakan yasa ake samun rudani a ciki. Sabuwar dokar dai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisar ta yadda za a mayar da ita doka. Sai dai tun bayan bayyanar lamarin, gwamnonin arewacin Najeriya suka yi watsi da buƙatar haka. Su ma ƙungiyar dattawan arewa sun soki lamarin tare da kira ga majalisar da wato tare da kira ga 'yan majalisar daga arewa da su yi watsi da dokar. Dokar dai 'yan arewa na kallon za ta fifita yankin kudancin ƙasar tare da kassara yankin arewacin Najeriya. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro tare da kallo daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266.
Bayan aikin farfado da ita.
Wannan sako, ku dakace mu.
Bayan aikin farfado da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye. Zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun duƙufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu haka ƙarfe 8:43 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV. Kada dai ku manta, labaran dare kuke sauraro da kallo daga ɗakin labaran mu. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba.
Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya NLC reshen jihar Sokoto sun janye daga tafiya yajin aikin da suka shirya tafiya yi bisa gaza aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin jihar ta ƙi. Shugaban ƙungiyar a jihar, Comrade Abdullahi Aliyu Jungul, ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai a ƙarshen makon nan. Ya ce sabon mafi ƙarancin albashin zai fara aiki ne daga watan Janairun sabuwar shekara mai zuwa, sannan zai shafi dukkanin ma'aikata da malaman makaranta na jihar baki ɗaya. A cewarsa, sun cimma matsaya da gwamnatin jihar wato wajen ganin an kuma ya ƙara da cewa aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin zai taimaka wajen kawo ci gaba a jihar baki ɗaya. Ya ce ƙungiyar ta amince a fara biyan mafi ƙarancin albashin daga watan Janairun shekarar 2025 mai kamawa. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ce dai ta bayar da umarni ga ƙungiyoyin ƙwadago a jihohi da su tsunduma yajin aiki daga yau 1 ga watan Disamba ga dukkanin jihohin da ba a aiwatar da tsarin mafi ƙarancin albashin ba. Tuni gwamnonin jihohi suka fara ci gaba da bayyana matsayarsu tare da amincewarsu da dokar, tare da sanar da mafi ƙarancin albashin daga naira 70,000 zuwa sama. Babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin gaggawa domin gudanar da bincike kan hatsarin jirgin ruwa da ya faru a kogin jihar Kogi. Umarnin na zuwa ne yayin da ake ci gaba da aikin ceto kuɗaɗen da suka nutse, wato mutanen da suka nutse sama da 200, bayan da gwamnatin jihar Kogi ta bayyana ceto wasu daga ciki. Babban sufetan ya baiwa jami'an 'yan sanda na ruwa umarnin yin bincike domin gano dalilin faruwar hatsarin. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan Najeriya Olumuyiwa Adejobi ya sanya hannu. Binciken da aka bayar za a yi zai fito da hanyoyin sadarwa na gaggawa, musamman idan hakan ta faru a gaba. Sufetan ya miƙa saƙon jaje ga iyalan waɗanda lamarin ya shafa tare da shan alwashin ceto mutanen ba da jimawa ba. Sannan ya yi kira ga matuƙa jirgin ruwa da masu ruwa da tsaki da su yi aiki da jami'an 'yan sandan ruwa domin samun nasara a kai. Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Whirl Stroke sun lalata wani sansanin 'yan bindiga da dama a jihar Taraba tare da ƙwato makamai. Jami'an sun bankaɗo maɓoyar 'yan bindigan sannan suka tarwatsa su. An fara kai hari mai suna Operation Golden Peace bayan wani taron ƙarfafa gwiwa da aka yi da nufin kawar da dukkanin ta'addanci a yankin arewacin Najeriya. An kai harin ƙauyukan Binjar, wato Binjiri, Kufai Ahmadu, Jam, Hingir, Ukum da ƙauyen Baume. Jami'an sun ƙwato makamai da suka haɗa da harsashin bindiga ƙirar AK-47 da sauran harsashi da kuma wasu babura guda biyu. Kwamandan rundunar ta shida, Birgediya Janar Kingsley Chidiebere, ya yaba wa jami'an tare da ƙarfafa musu gwiwa akan aikin su, sannan ya ƙarfafi al'ummar yankin da wato da su ci gaba da sa ido tare da baiwa jami'an tsaro bayanan sirri akan dukkanin wani abu da suka gani wanda ba su gamsu da shi ba.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To masu kallo, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci da agogo muke nuni da ƙarfe 8 da mintuna 47. A madadin sashen labarai da lamarin yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da taimakon Saudat Abubakar. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.